Daga ƙarshe dai gwamnatin jihar Kano ta karɓi ƙorafe-ƙorafen kalaman ɓatanci da suke zargin Sheikh Lawal Abubakar Triumph da aikatawa, wanda ta tura wannan ƙorafi zuwa kwamitin shura. Tun da farko dai a ranar Laraba ne wasu gungun matasa suka yi tattaki zuwa fadar gwamnatin jihar Kano, wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya fito tare da tarbar su, kana suka yi masa ƙorafi game da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, wanda gwamnan ya ce su rubuto ƙorafin nasa a rubuce, kana ai nazari akan ƙorafin. Kawai zuwa yanzu dai, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Kano ya sanar, ya ce sun karɓi ƙorafe-ƙorafen daga hannun waɗannan ƙungiyoyi kamar haka: Safiyatul Islam of Nigeria, Tijjaniya Youth Enlightenment Forum, Interfaith Parties of Peace and Development, Sairul Kabi Foundation, Habullah Martin Foundation, Imam of Juma'at Mosque Under Kadiriya Movement, Committee of Sunnah Preachers Kano, Multaka Ahbab Al-Sufiya. Waɗannan dai su ne jerin sunayen ƙungiyoyin da suka shigar da wannan ƙorafin Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin. Wanda a ƙarshe sakataren gwamnatin jihar Kano ya ce tuni dai suka tura ƙorafe-ƙorafen al'umma zuwa kwamitin shura na jihar Kano domin yin nazari da kuma ba gwamna shawara. Shin ko kun san menene ake zargin Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya faɗi da ya tayar da ƙura? A cikin wani karatu da ya gabatar ne aka jiyo shi yana bayyana mu'ujizozi da karamomin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka sha bamban da na kowa, inda yake kore wasu abubuwa da wasu suke ganin cewa karamomi ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce dukkan wata karama da za a danganta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a kai ta zuwa wasu gama garin mutane kuma a same ta a cikin dabbobi, to fa ba za a taɓa kiranta da karama ba, domin karamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu mai irin ta. Waɗannan jawabai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tuhumar Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin da yi. Matashin malami Abu Salma ya tattauna da ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin.
Kuma shi a adalci cewa aka ko iyayenmu ne suka kuskure, sunansa kuskure, ba za mu mai da kuskure ya zama ba. Yawwa, cikin dai ladabi ake so a gyara babba kowaye ko? Kuma maganganun da kai gaskiya kayi magana cikin ladabi da girmama gwamna da sauransu, ba wani abu da ka faɗa da za a ce kayi kuskure. Kawai matsalar ɗaya ce, Abu Salma. Duk lokacin da aka yi ana magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda muna tare da kai a Facebook ma nayi wani dogon rubutu yanzu ban daɗe ba. Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam yayi littafi Sarimul Masalul Alaman Shatimur Rasul. Kaga ya koyar da yadda ake yin ladabi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yanzu kamar kai yanzu sai in kalle ka in ce ai kai mutsiyaci ne akan Aliko Dangote. Ai kaga ba ƙarya ne ba misali. Amma ina so in ci ma mutunci ne. Ka fahimce ni? Ya ana magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kaucewa duk irin wa'annan maganganun, duk irin wannan misalan wanda za su kai ga fuskar da wani zai kalli abin ya ji bai mai daidai ba. Saboda idan an ci annabi yana da wushiriya misali. Ai idan kowa yana da wushiriya, shi wushiriyar manzon Allah ba irin ta kowa bace. Ai ƙarshen ma magana Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Kaga bambancin annabi da ragowar mutane. Ai mutum ne ba aljani bane annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Amma in aka ce mutum ne annabi, ai kaga ba yana nufin mutum ne gama gari ba, ya bambanta da dukkanin ragowar mutane. To shi mallawan yayi kuskure, dan na taɓa zuwa har masallaci na mai nasiha.
Haka ji.
Na taɓa zuwa kuma na
dama, dan ya haƙuri ka ban dama dan mu fahimci abin. Abin da kake so mu fahimta.
Na'am.
A tsari wancan littafin da ka faɗi na Ibn Taymiyyah. Bayan shi ma zan ƙara gaya ma wasu.
Akwai guda uku ma da na bayar.
To shikenan, bari to mi sharkot abin da nake so in kai ka.
Na'am.
Idan aka zo aka ce ne ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji Alƙadi Iyas a cikin Ashafa ya ce to a je a tambayi waɗanda suka san tarihin Annabi da siffofinsa ya siffanta kamannin da ya gani.
Haka ne.
In ice gajere ne wada ne, sai a ce to ba ka gani ba ne.
Eh, haka ne.
Dama Annabi abin da ya ce shaɗan ba zai iya zuwa da kamanni na ba.
Haka yake.
Amma ya iya zuwa da wata kamanni ce annabi ne, amma da kamannin annabi ba zai zo ba.
Haka ne.
To muhallin shahid a zance na. Ashe akwai abin da idan ba jahilai ne suke hukunta shi ba. Masu ilimi ne za su ce eh wannan shine abin da muka karanta a ilimi, kaga annabi. Abin da yake zo ka fahimta. Yanzu jahilai ne za su gane kalma ta tana taɓa wa darajar annabi, ko masu ilimi ne za su sa su ga ta dace? Domin me? Ai ni da kai mun yadda za ka iya faɗin maganar da akwai ta Qur'ani ma jahilin da bai san akwai ta Qur'ani bai ɗauka cewa ta fitar ga mutuntawa, bai san Qur'ani ma riga ka faɗi ba. Zan baka misali. Kwanan nan Kwanan nan muka taɓa rigima, muka taɓa muƙabala da wani a waya ta wajen awa ɗaya, an ɗora ta a YouTube.
akwai misalai.
Laifi na shine na ce annabi ya mutu. Ban yi amfani da kalmar Aufa ba. Kalmar wafati da kalmar mata. Shi yake ganin cewa in ce annabi ya yi wafati shine na mutunta annabi. Amma in ce annabi ya mutu to ban mutunta shi ba. To bayan kuma ashe a alƙur'ani ma Allah bai taɓa cewa annabi ya wafati ba, haka yake cewa ya mutu.
Haka ne.
Da Abubakar Siddiq Allah ya ƙara mai yadda ya zo ya tarar su Umar sun ce annabi bai mutu ba, da ya hau kan mambari cewa wanda yake bauta man kana ya Abdullah fa inna Allah hayyul la yamutu, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadu Kaga bai ce kada Aufa ba, sai ce kada mata.
ya mata ya rasu. Na fahimce ka
ba. To abin da kake so in kai ka anan, wannan bayanan da na bayas suna nuna ce ashe shi jahili ba shi ne zai gane kalmar da na faɗa ta ya taɓa mutuncin annabi ba. Sai dai ilimi mu tattauna, ilimi yana cewa wannan magana ta saba darajar annabi ba jahili ne gama gari. To kawai yawa ba zai zama kawai yan wiwi ne za su zo su ce wannan kalmar.
shi misali
Yanzu zan baka misali guda ɗaya zai in baka kai magana. Yanzu idan na zo na tara mutane kawai mutum 100 a masallaci a Kano ina wa'azi, kuma masallacin Malam Lawan Triumph. Idan na faɗi magana take taɓa mutuncin annabi, idan dan Allah ya yi kama da hankali a ce kakaf mutanen nan ba su gane na zagi annabi ba, sai wani daƙiƙi daga Kurna ne zai zo ce musu kai nan zagi yayi, kuma suna jin Hausa yana jin Hausa, ya aka yi ba su gane zagi ba ne, sai kai mukina ne ka gane zagi ne kake so ka wayar da su. Yanzu ni na zagi gwamna, duk yan Kwankwasiya ba za su gane na zagi gwamna ba, sai wani mukina ne zai ce kai gwamna zo ka nan zagi ne. Ka fahimce ni?
Na fa fahimce ka, duk abin da aka faɗa maimaici kake mun A taƙaice abin da nake so in faɗa maka shine shi ma Lallawan Triumph yayi kuskure.
To me kake so ka ce? To ya za ya fito min da kuskuren a ilimi?
Abin da nake so in faɗa maka, ai na faɗa maka. Nace idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wushirya, ba wushirya bace irin ta kowa.
Akwai kalmar da ka faɗa yanzu ka ce annabi mutum ne ba aljani ba, minti da. Akwai kalmar da ka faɗa yanzu ka ce annabi mutum ne ba aljani ba, haka ne?
Mutum ne ba aljani ba.
To yanzu kai kana kamanta annabi da aljani ne?
Ina.
To dan me ka haɗa da aljani?
Eh, haka ne.
A'a, yanzu kai nake so ka kwaci kanka, dan me ka kwatanta annabi da aljani? Ka wulaƙanta annabi.
A'a, ba magana wulakanci.
A'a, ka faɗa ko baka faɗa ba?
Na faɗa.
To ka haɗa annabi da aljani, ka wulaƙanta
Alƙur'ani ya ce ba zai zama haka ba ai.
Aw Allah.
Ba zai zama haka ba.
Aw Allah.
Mala Abu Salma.
A'a, to so nake to ni ma din. A'a, ni ma na san ba haka kake nufi ba. Na san ba haka kake nufi ba, so nake nuna ma, amma in ni mukiyinka ne sai in ce lalle ka annabi da aljani, kuma ban ma ƙarya ba. Ka haɗa.
Abu Salma, ina so ka min wata kyakkyawar fahimta saboda wataƙila baka sani
ba. Ba wai ina ce ka haɗa da aljani ba, na gane cewa ba mun fa ka haɗa da aljani ba, so nake nuna maka in ni mukiyinka ne sai in ce ka haɗa annabi da aljani, ko ban ma ƙarya ba, ka haɗa ko baka haɗa ba.
Haka yake, haka yake.
To so nake to madalla, to ka je ka ji karatun malam Lawan, abinda malam Lawan ya ce in dai ka ji karatun daga farko
Na ji shi full, na ji full, na ji full.
To abinda ni na fahimta a kwakwalwata, kowace ƙungiya yake abinda yake cewa ana mu'jiza da baiwa da daraja shine kai Rabi a ce kana da abin da ba kowa ne ke da ba a garin ku.
Eh, na ji duk.
Amma abin da ake wa kowa in an maka ba a nuna kafi kowa ba.
A wannan fahimtar sa ce haka.
To a'a, haka ne. Duk abin da a'a haka ne, duk mu'jiza.
Ba haka bane. Ba haka bane. Ba haka bane.
A to ita to shikenan. To tunda kace ba haka bane, mu tsaya mu daddale
To yanzu misali ba ana hawa jirgin sama ba, ina a kumbu a holo ana zuwa.
A'a, ba wannan ba. Yanzu me ma'anar mu'jiza da larabci da Hausa?
Yanzu tsaya, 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 tsaya ka ji, duk ba musu zami ba. Ni ba na yi karatu
Ni ma yanzu na yadda mu ajiye maganar musu dan mu ƙari, ina so ka fasa min me mu'jiza.
Tsaya ka ji, ina so ka fahimce ni ne. Ni na karanci Islamic Studies a Jami'ar Bayero. Su Dr. Sani Rijiyar Lemo
bayanan ka za su kai karatu ba kai za ka gabatar da karatu, bari karatun ya gabatar da kai. Ka bari karatun ya gabatar da kai, ba kai za ka gabatar da karatun ba.
A'a, ina kai ka, ai ba musu nike ni da kai ba, ban kira ka
dan abin da nake so in ƙari da shi, a so nake in ji, in baka sani ba ni ka ƙari da ni. Maye mu'jiza?
Tsaya ka ji ni. Tsaya ka ji ni. Ina so ka fahimce ni.
Shikenan, ci gaba.
Shi manzo Allah yana da wata alfarma ko da yayi tarayya da mutane. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar yadda na faɗa maka. To amma da aka ce mutum ne, kaga siffar ɗan adam aka bashi, kaga kai ma Abu Salma mutum ne.
Haka.
Amma da kai da annabi mutum iri ɗaya ne?
A'a, ya fi ni daraja.
To ko da mutane suna da abu, in annabi yana da nasa,
Amma yanda yake ɗan adam da Hawa, haka yake ɗan adam da Hawa.
Tsaya ka ji ni, ko da a ce mutane suna da abin da annabi yake da shi misali. In aka ce wannan abin fa na annabi ne, yana da Yana da wata khususiya, yana da wani taksis na.
Eh, iya da bambanci. Kana ji?
Yau wato shi
Abin da yake so ma Rabi ka fahimta, ka fahimci me ake nufi da mu'jiza.
Haruna sunana, ka kiyaye.
Ya
kai sabin ɗin kada Haruna Zakari.
To Malam Haruna.
Da Allah kai sabin ɗin sunana, kada in kira ka nan gaba ka ce baka san wa yake kira.
Malam Haruna, ka Malam Haruna, a fahimtar ka me mu'jiza?
To mu'jiza.
Eh, fahimtar ka ko da kuskure ce ai ba laifi, dan adam mai kuskure.
A ya za ta zama kuskure bayan na karanta Qur'ani? Ya za ka ce ban san ma'anar mu'jiza ba?
Ba baka ta ne ko da kuskure ce baka gajiya ba. Ai kariya na baka. Nace ko da kuskure ka fassara ta baka gajiya ba dan adam
da kake so ka koma baya.
Malam Haruna.
Na'am, ina jin ka Abu Salma.
Tambayar da na yi maka shine a fahimtar ka mai mu'jiza.
In aka ce mu'jiza, Wato wasu ayoyi ne da Allah yake bawa mu'jiza, yake bawa annabawa.
Yawwa.
Baya bawa wasu mutane sai annabawa in aka ce mu'jiza.
A san idan ka ce aya ka koma larabci, wanda Hausa nake so ka fito mana da mu'jiza din.
Wasu abubuwa ne wanda suke bambanta su, suke tabbatar da gaskiyar su.
To kenan kana nufin abubuwan za su zama To na.
Kana jina ko? Wanda suke saba al'ada, mu mun saba ganin kaza, ya za yaro yana fil mahdi, man fil mahdi ka gane ko?
sabiya. Eh, Wa yukallimu an-nas fil mahdi wa kahala.
Fil mahdi wa kahalan, ko ba haka ba? To kaga wannan abu ya saba da al'ada, ya za a yi?
To idan na fahimce In na fahimce ka a ƙoƙarin da kake na fasara mu'jiza yanzu, kana so ka bata ma'anar da na bata ɗazu kenan cewa mu'jiza shine ka zo da abin da ba kowa yake da shi ba sai kai.
ka gane ko? Ba kowa yake da shi ba, ko abin da ya saba al'ada, ko da mutane suna da shi, ya zama ya saba.
Kawai kaka dai kanka wahala, ka yadda cewa dai mu'jiza tana nufin in zo da abin da ba wannan da wani da wani da wani ba su da ni ne na yi fice dan annan na da bambanci.
Wannan ka takaitar da ma'anarta. Ma'anar mu'jiza za ta iya zuwa da abin da wasu ba su da shi, babu mai shi, ba taɓa jin mai shi ba.
To dan nuna
za ta iya zuwa kuma tsaya ka ji ni.
A to ga mun to ban misalin to. Tunda ka ban misali da Annabi Isa.
Eh, mu'jiza za ta iya zuwa
da ban misalin mu'jiza da kowa yake da ita.
Mu'jiza za ta iya zuwa da abin da ka fahimce ni?
kowa yake Eh.
Misali za ta iya zuwa da abin da a baya
mu'jiza da kowa yake da ita. Ni ina da ja ban misalin da mu'jiza ɗaya tak, ko da ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, akan wani annabin ne.
Misali yanzu kere-kere da aka yi ba mu'jiza ba ce fa ta zamanin manzo Allah, a ko wani lokaci ko da ba musulmi ne suke ba.
Kere-kere wanne?
Kere-kere da ake yanzu ina waya da kai kana ji na, mu'jizar manzo Allah ce.
A tsaya ka ji.
Ina kai ka tsaya ka ji ni, wannan waya da muke yi da kai.
Malam Haruna, bari ka ji. Abin da nake so ko gaba. Tunda kana yaron kai ɗalibin Islamin ne. Idan aka tambaye ka mu'jiza, to ka fara ma fassara mu'jizar da ma'anar ta larabci. Za ka gane tana saba.
Istilahan kenan, istilahan.
To a lugatan dai.
A'a, ai ka ce ma'anarta ko?
Ta larabci.
Ta addini, istilahan ko ke lugatan.
Lugatan.
Naji ba ta shari'a ba kenan.
Ma'anarta me?
Ba ta shari'a ba.
Eh, wace?
Larabci lugatan kenan.
Eh, kakka ce lugatan, ya dai ka ce lugatan, gadin ba ta da shadda.
Eh,
dan lugga tana nufin faskare, luga iya nufin yare.
Eh.
Eh, luga zaka ce, kakka ce lugga.
Eh, Haka ne.
wannan kuskure ne, to kana ji?
Eh.
Luga.
Eh.
Zaka fara fasara mu'jiza, zaka ji tana ƙaryata abin da ka fahimce ta da shi. Kalmar mu'jiza da larabci.
Na'am.
Daga ajaza ne, kaman gajiyawa.
Eh.
Mu'jiza. Tana da larabcin ma in ka dawo da ita Hausa zaka ji tana saba ma. Tana nufin in zo da abin da ya gajiyar da wani ya zo da shi.
Haka ne.
Ka fuskance ni, ita asalin kalmar ma tana sabawa abin da kake so ka karkata ta ita dai kai dan ka kare wani abu. Tana nufin kamar a ce wane ya gaza. To mu'jiza din tana nufin abin da wani ya gaza zo da shi, to shine ma yasa ya zama mu'jiza din. Amma in ya zama in zaka zo da shi in zo da shi, to ai ni ban gaza ba balle ma zaka zama mu'jiza.
Haka ne.
Dan kana faɗin kalmar da larabci ne ma baka ma gane me take nufi da Hausa ma kake jin ma kake zo ka kai ta wancan gurin ba za ka taɓa zama ba. Tana zama kowa zai iya yi, to ta daga mu'jiza dan ba ta gajiyar da kowa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? To da haka wannan kai ƙara faɗin wannan duk abin da aka ce mu'jiza ne. To dama Allah yana biya annabawan ne dan ya zama hujjar da zai kafa masa su yadda annabawan.
Haka ne.
In da ba zai zama hujja a kansu ba, to dan me ai kaga Allah bai kafa masa hujja ba.
Haka ne.
To abin da yake so nuna maka. Kalmar da ka faɗa, ka ce annabi mutum ne ba aljani bane ba.
Na'am.
Maƙiyinka ne zai juya ta ice ya za maka dinga kwatanta annabi da aljani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ma za ka dinga kwatanta annabi da aljani ko ba fa ƙarya ma ba ka kwatanta din.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba ƙarya ma ba ka kwatanta din, amma shari ne da ƙiyayya. Kai ba so kake ka ce iya matsayi ɗaya da aljani ba. Na sani, ni na sani.
Kyakkyawan da nake maka, na san ba nufin ka kwatanta matsayin annabi da aljani ba.
Eh, gaskiya ne wallahi.
To kuma kawai saboda kiyayya sai in zo in ce mun tafi gidan gwamna ina zanga zanga in ce Rabi ya kwatanta annabi da aljani, kuma kana kwatanta annabi da aljani ka rage masa daraja.
Gaskiya dai mun samu matsala a cikin al'ummar mu.
To gaskiya mu ji tsoron Allah.
kuma wallahi Abu Salma, Abu Salma, Abu Salma, Abu Salma, Abu Salma, ka san me ka san me nake son ka da shi, Abu Salma?
Kuma ni da aka ji duk mutumin da zai ringa amfani da annabi yana yakan makiyinsa, ni na fi ganin wanda yake raina annabi. Na'am.
Ka san wani abu da Allah ya maka wanda kai wataƙila baka sani ba, na wata baiwa da Allah ya ma wanda ya kamata kai amfani da shi wajen taimakon al'ummar annabi.
Na'am.
Ina so Allah ya amfani da kai ya zama sila na samar da kyakkyawar fahimta da rage zafin takalidi ko ta'assubanci, ka fahimce ni, da yake damun al'umma. Dan Allah, dan Allah, Dan Allah, Abu Salma, ina so ka duba girman zatin Allah da ilimin da Allah ya baka, da followers ɗin da Allah ya baka, da darajar da Allah ya baka, da kishin addini, kishin addinin Annabi Muhammadu da kake da shi.
Bin ƙungiya kawai ma kana.
Ina so ka yi amfani da wannan abin da Allah ya yassare maka wajen samar da kyakkyawar fahimta da rage raɗaɗin ƙiyayya. Abin kunya ne Kiristoci fa suna kallon me muke wa juna. Ko baka fahimce ni ba?
To ai babban matsalar to kai tashin hankalin da muke ciki.
Kuma wa
Ai matsalar da take faruwa.
Na'am.
Ma Haruna, idan ya zama cewa
Na'am.
idan kana sai da taya a kusa da ni, ka fi ni ciniki.
Haka ne.
Kawai dan a rufe shagon ka ne ciniki, sai in rasa da wanda zan bata ma tuna, sai in ce da mutanen kasuwan nan wane ya raina baya sallah.
Gaskiya ne.
To na raina sallah da ta zama ita ce makamin da nake yakan makiya da ita. An taɓa irin wannan a Wambai. Wani kawai izo ice da wani ya zagi wani inyamuri, ya zagi annabi, aka ƙone shagonsa.
Yi aka mai sharri ba.
Kuma da aka zo sai aka ji shi bahaushen namu da ya ce ya zagi annabi, ashe ba ma ya, a'a, ba ma ya jin yaren inyamurin, da ma ya zagi annabi ma bai sani ba.
Ba shi da gaskiya.
Kawai makotaka da shi ya fi ciniki. Kuma shi inyamurin bai ma iya zagi da Hausar da wannan, kuma shi wannan ba jin turanci.
To kaga zalunci ne.
To ya za mu rinka kawai dan mutum, in ba za ka iya zuwa ka tare mutum ku makabala ko ka kure da hujja ba, sai kai amfani da soyayyar da mutane suke wa annabi, sai ka da annabi ka ce kaga ai kai ka fara annabi.
Ka cutar da shi ba. Gaskiya ne, Abu Salma.
Kai ka fara annabi da ka ɗauke shi a makaminka, kaman kai ne yanzu kana dukan kananka, dan ba zai iya rama ba, sai je ce da babanku, baba wani ya zage ka.
Wallahi haka ne. Wallahi haka ne, Abu Salma.
Kaga ya haɗa ka da babanku, amma ƙarya yake, ya san baka zagi baban ba, kawai da baban yake so ya amfani ya rama masa.
Abu Salma. Abu Salma, wallahi ni na ji daɗin maganganunka, kuma ina son ma mu ƙara haɗuwa. Yaushe za mu haɗu ka faɗa mun?
Za mu dan ajiye lamba ka mi chatting.
Yaushe ina so.